Subhanallahi malam, me ya faru?
Da me kika yi wannan girki? Ba dai Dahir Kori bane.
Haba malam.
Haba malam kamar ya?
Amma malam, da na je ni shagon, haka ya ce min duk kamfani ɗaya ne.
Kin min girki da abin da zaki cutar da ni. Bari shiga da baki. Ba kwa bincike ne. Ba za ku je inda za ku sai abin da zai taimake ku ba, sai ku je ku sai abin da haɗa-haɗa wanda zai cutar da ku. Isa ku cikin warware. Ainihin Dahir Kori kenan. Mazubinsa ya bambanta da wancan. Mazubin wannan da mazubin wancan ba ɗaya ba ne. Ku kula da Dahir Kori, shi na daban ne, kar ku biye ma 'yan ɓaren-ɓare ma masu yawo da wani suna cewa Dahir Kori ne. To ba Dahir Kori ba ne.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A satin da ya gabata.
Haka dai, Ina za ku je? Gidan ƙawa. Daga ina kuke? Gidan ƙawa. Ku kun kasa zuciya ku yi aure, kuma naku ƙawayen su zo gidan mazajen ku.
Me yana ki shigowa to?
Ina kenan?
Gidan Abubakar ɗin.
Saboda me zan shiga bayan ba kya gidan?
In dai daga sai ke shigo, ina ciki.
Ke karya mara zuciya. Wace ce wannan ɗin banda karya mai faɗa a titi? Ke?
Yaya za ta kasance a shiri na gaba?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da gida.
Yawwa, sannu. Zo nan, DJ. Wai DJ, me yasa ba kya jin magana ne? Kin manta abin da Nura ta zo gidan nan ta yi? Shine kika kuma janyo wata?
Rukayya ce fa, mama.
Eh, Rukayya fa. Wata daban ce Rukayya?
Mama, ai Rukayya ba irin Nuratu ba ce. Ko kin taɓa ce an ce ga wani laifi ne na Rukayya wanda ta yi?
To yanzu ita mai kuke kullawa da ita?
Wallahi ba komai mama, kawai ta zo mu gaisa ne.
Ta zo ku gaisa. Ke sarki ce ko kuma mai unguwa ce da za ta zo ku gaisa?
Eh?
Eh, kin ga DJ, wallahi ki kiyaye ni. Wallahi zan ci miki mutunci. Ki kiyaye ni na gaya miki. Ke dai da Allah ya yi ki wato ba kya jin magana ko? Zan yi maganin ki.
Gaskiya Abubakar baka kyauta ba. Wannan abin da ka aikata ba daidai ba ne ba wallahi. Gaskiya ban ji daɗi ba. Kaga wanda ka ji mata ciwo ne? Gabaki ɗaya ka farfasa mata jiki dan Allah da Annabi.
To ita ta jawo kanta ai. Laifinta ne.
Laifinta kamar ya Abubakar? Gaskiya bai kamata ka ce haka ba. Wani irin laifinta?
Ni kaina fa ban so hakan ba. Ni ban san cewa ba da ita ake faɗan ba, sai da kika gaya min.
To ai laifinka ne da ka ki saurare na. Tun farko da ka tsaya ka ji me na zo maka da shi ka saurare ni, ai da hakan ba ta faru ba.
Fa abin da ya faru ya riga ya faru wallahi. Ni na rasa ma me zan ce akai.
Me yasa zaka yanke hukunci cikin fushi? Me yasa zaka aikata haka?
Nuratu ta riga ta yi ƙaurin suna wajen rigima. Ni kuma da na zo kawai saboda sanin halinta ban tsaya na yi wani bincike ba, kawai na yanke hukunci.
Kuma Nuratu ta yi iya ƙoƙarinta akan kar ta yi faɗan, kar ta yi faɗan, ta ƙi ta sa a ranta ta yi faɗan. Gaskiya ka yi kuskure Abubakar, wallahi.
Ni wallahi ban san cewa ita rabo take ba. Kawai dai da yake kin san in an riga an san halin mutum, kawai shi yasa na yi haka. Kin ga kawai ba fa laifina ba ne fa. Amfanin dama mutum ya zama mutumin kirki kenan. Yanzu gashi nan ba ga halinta ba ne ya ja mata.
Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba, ko ma dai me ta yi, wallahi baka kyauta min ba.
Wai tsaya ma tukuna. Ni fa a iya sani na irin wannan nan ba abubuwan ba halinki ba ne. Me yasa kika ta'ara da daka? Me yasa kika je kika aikata hakan?
Sharrin shaiɗan ne da kuma zuwan wannan baƙuwar taka.
Hadiza?
Eh, ita mana. Wai shin ma me ma tsakaninka da ita? Saboda sanda ta zo ta ce mana akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin kai da ita. Mece ce alaƙar ku?
Haka ta ce wai? Eh. Wato magana ce mai tsawo da zan dai miki bayani sosai yadda zaki fahimta. Nuratu, sannu Allah ki haƙuri.
Ba komai Abubakar. Na riga na aikata babban kuskure da na bari mutane suka min shaida akan wannan mugun kishin nawa. Wallahi na yi niyan kiranka. Amma abin ne ya zo ya fi ƙarfi na, har ka zo ka same mu a yanayin da ka same mu.
Ki haƙuri, ki yafe min.
Ka daina neman yafiyata. Dan da ka sani, na san ba za ka min abin da ka min ba.
Abubakar, ka saurare ni fa da Umma muke.
Wace Umma?
Umma ta mun.
To, Aisha, a dala ki ɗauki Nuratu ku je asibiti.
Kana nufin kai ba za ka kai mu asibitin da kanka ba kenan Abubakar?
Ina so ne zan je in ɗan samu mahaifiyar Hadiza mu ɗan tattauna magana da ita. Maganan kuma very important. Kin gane?
But amma ka san maganar rashin lafiyar matarka ake yi. Kuma kai ka ja wannan rashin lafiyar. Sannan kuma uwar gidanka ce fa. Amma kana maganar wani Hadiza? Wace ce ita?
Ga mota nan a gida, akwai wata motar fa. Ɗauka ku je, ni daga baya na zo in same ku. Tashi mu je da Allah. Mu je.
Okay. Sorry. Allah ya kiyaye gaba. Ya baki lafiya.
Nuratu dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ba a san raina hakan ya faru ba.
Ba komai Aisha, ya riga ya wuce, kar ki damu.
Ni fa hankali na fa bai kwanta da fitar matana da Abubakar ba. Anya ba wani abu da suke kullawa kuwa?
Eh to kila wani abu ne mai amfani ko?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu mama.
Sannu. Zauna ga wuri.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
To sannu fa. Ban gane ki ba, ban kuma san ki ba.
Ba za ki san ni ba mama. Ba mu da wata alaƙa ko ta nesa ko kuma ta kusa. Amma kuma ni na san ki farin sani.
Ke ɗin wace ce ke kuma daga ina kike?
Ni ƙawar Nuratu ce, don mun wuce ƙawaye ma mun zama 'yan uwa. Tare muke kullawa, tare muke kwancewa, tare muke rufewa, tare muke buɗewa. Domin kuwa yanda na san Nuratu ko mahaifiyarta bata san ta haka ba.
Amma ni ban san ki tare da Nuratu ba.
Wa kika sani tare da Nuratu?
Ni ban san ko ɗaya daga a fuska ba, amma ina da labarin ɗaya daga cikin ƙawayenta.
Wace ƙawarta ta kika sani?
Wata zaƙaƙura ce, makira, mara mutunci, mara imani, mara tausayi. Ba ta tsoron Allah ko kaɗan.
Me sunanta?
Sunanta Dija. Ko a labari ban taɓa jin sunan mace tsinanniya kamar wannan yarinyar ba.
To ni ce wannan Dijar da kika ji labari.
Ke ce?
Ƙwarai ni ce.
Yanzu ke ce kika rinƙa zuga Nuratu ta rinƙa aikata abubuwan da ta rinƙa aikatawa a baya?
Tabbas ni ce.
Lalle Dija ke shu'uma ce.
Na kai ƙololuwa wajen sanin wace ce Nuratu.
Ke kam shiga aljanna ko zai miki wahala.
A'a, mama, saboda me?
Saboda kina ƙoƙarin raba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai duk wacce ta aikata haka a ranar alkiyama ba ta tare da ma'aiki.
Mama kenan. Ai yanzu na tuba. Na bar waccan hanyar, yanzu na dawo hanyar gaskiya.
Ƙarya kike. Ke abar tsoro ce, kuma dole a nemi tsari da ke.
Ko da ina da labarin dalilin da yasa na baiwa Nuratu wannan shawarar da na bata.
Ke kuwa to me dalilin ki?
Ko da ina da shi.
Ai tunda kika faɗa, to kina da shi ɗin.
Ina da shi, amma za ki ji nan gaba.
Ke Dija, faɗa min me ke tafe da ke yanzu?
Yanzu kika yi magana. Kin yadda ko me na faɗa akan Nuratu ba sharri ne mata ba?
Na yadda. Da muguwar rawar da kika taka a rayuwar Nuratu, in ba yardacciyarta ba ko amintacciyarta, babu wacce za ta taka wannan muguwar rawar.
Kashe auren Aisha ba shi kaɗai ba ne burin Nuratu.
To me burin ta, Dija?
Burukanta na da yawa.
Har guda nawa ne kuma wanda iri ne?
Nuratu ta gaya min maganganu marasa daɗi, masu tayar da hankali, masu ban tsoro, gami da ban mamaki. Duk da irin da kake zuciyar da nake da ita, sai da maganganun Nuratu suka ban tsoro.
Wai da gaske kike faɗa min irin waɗannan maganganun da kike faɗa yanzu?
Gudun irin wannan shakkun shi yasa tun farko na fara gaya miki alaƙa ta da Nuratu saboda in kore wannan shakkun daga zuciyarki.
Shikenan.
Ni bana tsoro, bana ƙarya, bana sharri, bana jin kunyar kowa. Duk wacce ta sanni, ta sanni akan hakan. In kuma baki yadda ba, zan baki dama ki je ki bincike akan hakan.
Tabbas. Ina kuma za ki je?
Zan baki dama ne ki je ki bincike akan hakan. Idan har kika tabbatar da bincikenki, zan dawo gare ki in baki labarin abin da na zo da shi.
Kar ki damu, Dija. Zauna ki gaya min.
Kar ki damu. Ki je dai ki yi bincike a kaina saboda idan na baki labarin da na zo da shi za ki fi gaskatawa.
Zan gamsu Dija, daure ki zauna ki gaya min.
Da dai kin daure kin je kin yi bincike har inda za ki samu labarina na gaskiya. Zan dawo har nan in gaya miki.
Dija,
Zan yarda idan har kika gaya min, daure ki zauna ki gaya min. Kin ji?
Mama, na lura baki san wace ce Nuratu ba. Baki bincike ba, har kika amince ta auri ɗanki Abubakar.
Dija, ajiye wannan labarin a gefe. Ba ni labarin da kika zo da shi.
Idan kin bani dama, za ki je shi dalla-dalla.
Na baki dama.
Sannu Nuratu.
Wa Aisha. Aisha, na saka fitina take. Ban bari mutanen duniya sun shaida ni da wannan halin ba.
Ki ɗauki da abin da ya faru da ke ƙaddara. Saboda ɗan adam bai isa ya wuce wa ƙaddararsa ba.
Aisha, wannan ba kaddara ba ne. Halina ne ya jawo ni.
Dukkan halinka, idan har dai ƙaddara naki ne, to baki isa ki tserace mishi ba. Dole dole sai kin karɓi ƙaddararki.
Aisha, kin san halina, ki daina mun kara.
Ba kara nake miki ba Nuratu, gaskiya nake gaya miki.
Dan Allah ki daina ɓoye gaskiya don ki kwantar min da hankali.
Akwai bambanci Nuratu tsakanin Nuratun baya da Nuratun yanzu. Saboda Nuratun da na sani yanzu ta canja fiye da yadda kike tunani, tana da mugun girki.
Ba Aisha, ki duba jikina. Wallahi duk raɗaɗi yake mun, zafi yake mun. Ni kaɗai na san halin da na shiga lokacin da ake min dressing.
Ki haƙuri Nuratu, ki daina faɗin haka. Komai in Allah ya ƙaddara maka, baka isa ka tsallake mishi ba.
Aisha, wai ina Abubakar ne?
To, mun dai yi waya da shi, ya ce mun yana hanyar zuwa nan. Kuma amma abin da mamaki, a ce har yanzu bai zo ya gaya jikinki yake ba?
Wadda cikin na san halin Abubakar. Duk inda yake, hankalin shi yana nan. Na san nan ba da jimawa ba, za ki gan shi.
To, Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
To yanzu me kike so yanzu a kawo miki ki samu ki ci?
Ana son komai.
Haba dai Nuratu. Muna nan da ke fa tun ɗazu fa baki ci komai ba. Sannan kuma ki ce ba abin da za ki ci? Yanzu zan je gida, zan dafa miki ruwan ti, zan kawo miki. Idan Abubakar ya zo bana nan, ki ce mai na je gida. Ko da yake ma zan yi ta trying number shi, ina hanya in zan tafi. Idan na same shi to, in kuma ban same shi ba in ya zo sai ki gaya mai.
To shi kenan.
Ok, to sai na dawo.
Wannan yayanta ɗan daba shi yake bata ta sha kuma ta siyar. Kin san tana da wani saurayin da take fita da shi a waje bayan Abubakar?
Wayyo Allah, na shiga uku. Ban sani ba.
Me yasa baki bincike akan ta ba kika bari ya aure ta?
Yadda da ne da ita, ko kuma in ce miki kuskure, Dija.
Kuskuren ki yasa kin kai ɗanki ga halaka.
Wallahi Dija, ban taɓa tsammanin Nuratu za ta iya aikata haka ba.
Yanzu haka maganar da nake miki, Nuratu tana da cikin saurayinta da take fita suke yawon banza tare da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu kina nufin ki ce Nuratu cikin da take ɗauke da shi ba na Abubakar ba ne? Na wani ne can daban a waje? Dija?
Ba cikin Abubakar ba ne, cikin saurayinta ne da suke fita tare da shi na wajen nan. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin halayen Nuratu da na gaya miki. Sauran kuma see next time.
Ina so in ga zahiri Dija, ya zan yi?
Za a yi hakan, amma ba na so ki nuna mata komai. Ki yi shiru da bakinki. Ni zan kama Dija da laifi dumu-dumu yadda za ki gani. Idan kika bari kuma ta gane, kin lalata mana wannan harka.
Assalamu alaikum. Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Umma, alhamdulillah. Eh wallahi Umma, muna asibiti, Nuratu ne bata da lafiya kuma na ƙirƙira wayan Abubakar bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ma dai da na kira sai na ji shi a kashe. Wallahi Umma, ban san dalili ba, ban san me ke faruwa ba. To sai an jima Umma. Mhm, to.
Kuɗi na ka tura min.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Ta dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya. Duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 Sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru.
To wai shi kuwa Abubakar wai ina ya shiga ne? Na ga har yanzu bai zo ba tun ɗazu.
Umma, na ji tana cewa da mahaifiyarta suka zo. To tun da dai ta ambata haka, na ga kamar hankalin shi ya tashi. Kamar maganar da ta mai ya ɗan gigitar da shi. Sai na ga dai ya tashi a gaggauce na ce mata su tashi su tafi. To dai a haka dai suka fita.
To ita ko wannan wace ce? Wace yarinya ce wannan? Kuma ita bata faɗa inda uwar tata take ba ne?
To Umma, mu dai ba mu ji ta faɗi wani abu ba, sannan mun manta ba mu tambaye shi ba. Saboda tun da ya tafi nake ta kiran shi, sai na ci sa'a ya ɗauka, sai ke cewa zai kira ni. To har yanzu dai bai kira ba, shiru.
To ki sake gwada kiran nashi mana.
Umma, na gwada wallahi, na gwada duka layukan shi duka a kashe.
Gaskiya ne wannan. Domin ni ma na gwada kiran nashi a kashe. Na ce to ko sace shi suka yi ne?
A'a, Umma, bana tsammanin haka.
To dai ya kamata dai a san wace yarinya ce wannan in dai ba wata matsala ba ce kuma.
Wallahi Umma, mu dai gaskiya duk bai ce mana komai ba. Ya dai ce mana dai labarin mai tsayi ne, don haka in ya dawo zai ba mu labari.
To ai shikenan, Allah ya kyauta. Allah ya ji mu alkhairi. Ban taɓa zaton ki ba haka Nuratu. Ban taɓa tsammanin ki ba haka Nuratu. Saurayi? Saurayi fa. Da aurenki? Cap wannan ashe ne ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ke ana yaban ki sallah? Alwalan ma sai ta gagara? Nuratu, ke da nake miki kyakkyawan zato. Ashe shaidaniya ce ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Nuratu. Wayyo Allah na. Kin bani kunya, subhanallahi.
Sannu ko ya jikin?
Sauƙi.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi. Insha Allahu yau za mu sallame ku. Idan har kin ga ba mu sallame ki ba, to likita ne bai zo shi ba. Sannan kuma akwai magunguna da muka rubuta miki wanda in kin je gida za ki ci gaba da amfani da shi.
Kuma likita yanzu ƙara siyan magunguna za mu yi?
Insha Allahu, amma jiki da sauƙi. Sai an ji.
Sannu Nuratu, ya jikin nan ke? Da fatan dai ba kya jin wannan abu.
Da sauƙi sosai wallahi Aisha. Dan alluran da likitan nan ya mun gaskiya ya sa gaba ɗaya ban jin komai. Alhamdulillah, jikin da sauƙi.
To, Allah ya ƙara sauƙi dai, Allah ya kiyaye gaba.
Gaskiya kamata zo sallame mu tafi, na gaji.
Ba ma maganar sallama ba yanzu Nuratu. Har yanzu Abubakar bai dawo ba.
Kuma hankalinmu gabaki ɗaya kin san baya jikinmu dai.
Kin san me nake so da ke, Aisha? Ya kamata mu aika office ɗinsu. Mu je mu ji ko suna da wani information. Sai mu samu mu je police station ɗin su ma mu gaya musu. Kin ga idan muka yi haka, hankalinmu zai fi kwanciya. Ko ya kika gani?
Ni ko kin ga Nuratu, tun jiya na gagara rintsawa. Ko bacci ban iya ba. Tun da na kai Umma, haka na dawo na kwana a zaune. Ke kuma ina tunanin maybe alluran da likita ya miki ne ya saki bacci.
Wallahi ba na cikin hayyacina lokacin da aka mun allura. Amma kin san da na tashi sallan asuba? Wallahi da na gano cewa Abubakar baya nan, ba ki ga yadda hankali na ya tashi ba, na shiga cikin tashi hankali sosai wallahi.
To kin san yanzu me za a yi? Yanzu samu za mu yi idan likita ya zo ya sallame ki, sai mu tafi gida. Ke sai ki kwanta saboda ki huta, ni kuma sai in nufi inda zan nemi Abubakar. Saboda bai kamata a ce mun zauna ba.
Aisha, ai ba zan iya zama ni kaɗai ba. Duk inda za mu je, ai gwara mu je tare. Tunda na samu sauƙi, ina jin ƙarfi a jikina. In kika tafi kika bar ni, ba zan iya zama ni kaɗai ba, gwara dai mu je gaskiya.
Anya kuwa Nuratu, jikinki zai baki kwami wannan yawa-yawan da ke?
Zan iya insha Allahu. Na ce miki ina jin ƙarfin jikina yanzu.
To shikenan.
Dija. Kar ki tunanin na manta da ke. Ban manta da ke ba. Ina sane da ke.
Nuratu, kar ki ɗauka an gama. Wallahi yanzu aka fara. Don haka ki kiyayi juyowata. Juyowata kuma ba alkhairi ba ne wallahi. Ina sane da ke da irin juyowar da zaki kaina.
Sai na koya miki hankali, ki rubuta ki aje.
Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin wani naki. Ki rubuta ki aje, kin san ni na san ki, na fi ƙarfin ki, kin san me zan yi. Wallahi na fi ƙarfin ki har gaba da abada, Nuratu.
To haka kika ce?
Haka na faɗa.
Wai dan Allah me yake faruwa haka?
Ni da ƙaramin mara kunya nan ne.
Ƙawarki?
Nuratu, ni kike kallo kike gaya min 'yar tasha? 'Yan tasha dai. Amma ki rubuta ki aje, wallahi sai na yi maganin ki. Sai kuma na nuna miki ni cikakkiyar 'yar tasha ce. Sai kin yi da na sanin sanin Dija a rayuwarki ta duniya. Ki rubuta ki aje.
To ƙarya kike yi, Dija. Wallahi ni ba sa'a ki bace. Na fi ƙarfin ki.
In har kin yadda kin fi ƙarfi na, me yasa kishiyarki ta gagare ki sai da kika gayyato ni faɗar? Ke kin sani, ni Dija ba wanda ya isa ya taya ni rigima wallahi. Ni da na jangwalo abuna da kaina nake ƙarasa shi. Wallahi idan na tunkaro ki, duk girman bala'in ki wallahi sai na ga bayan ki kowace ce ke.
Kin yi da wanda kika yi wallahi. Amma ni na fi ƙarfi ki, 'yar akuya.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Nuratu, ina so ki sani duk wani mugun kulli da kika yi mai mijinki, kishiyarki, uwar mijinki, kin san tare muka kulla. Kowane sirrinki a tafin hannuna yake. Don haka ina so ki sani dab nake da in saka miki wannan bom ɗin. Wallahi in na sake su kin san dai ba za ki ji daɗi a gidan mijinki ba ko? Don haka kar ki shiga track ɗina wallahi.
Dija, idan baki tona mu asiri ba, ke ba 'yar halak bace.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To mu zuba mu gani. Zan ɗaga miki ƙafa a gaban kishiyarki. Idan muka haɗu, idan kin gyara, in ɗaga miki ƙafa. Idan kuma baki gyara ba, wallahi wallahi duk abin da na yi miki Nuratu, ki tabbatar da ke kika siya ma kanki.
Dan Allah wai barwa Allah, wai me kike nufi da mu ne?
Ina so ki tambayi kishiyarki ko ni wace ce da kuma abin da nake nufi.
Nuratu, me wannan ƙawar taki take nufi?
Abin da ta saba. Sharri take nema na da shi. Kuma akan ta zai ƙare. Ni zaki ma sharri ko?
To wallahi sai kin da yin haka. Dan har gida zan zo in same ki in ci miki mutunci.
Ke awa, kare da gudun layya. Ai ko baki zo gidana ba, ni zan zo gidanki. Ina ma so ki sani. Yanzu haka daga gidanki nake.
Da ko na shigo na tare da ke. Da wallahi sai dai a ɗauka gawar ki, Dija.
Nuratu, ai ba zan mutu ba. Har sai kin haifi wannan cikin da Jabir ya miki. Na ɗauki wannan jaririn tiryan tiryan na kai shi gidan ubansa.
Me kika ce?
Kin ji ni da kyau.
Kina da hankali ko, Dija?
Kar ki ga yan magana.
Wani irin magana banza ne wannan kike?
Wallahi, wallahi.
Nuratu, wannan ƙawar taki ba mutumiyar kirki ba ce.
Ai wannan yarinyar da ke gani ba ƙaramar tsinanniya ba ce. Ba ta da kirki. Munafuka ce. Ke in short shidaniya ce gaba ɗaya ma dai gaba baran haɗa miki gaba ɗaya shidaniya ce.
Menene alaƙar ki da ita? Mun ga alamun kamar kun daɗe da juna, kamar kun san sirrukan juna sosai.
Ƙawata ce a baya. Amma yanzu na gane gaskiya, na rabu da ita.
Me ya haɗa ki da ita?
Duk abin da ya faru a daren da aka kawo ki gidan Abubakar, duka ita ta sa na hanya, ita ta zuga na duk na yi abubuwan da na yi.
Ita wannan ɗin?
Ita fa.
Lalle ba mutuniyar arziki ba ce kuwa.
Wallahi in kika ji labarinta, za ki ɗauka in ta mutu Allah ba zai mata rahama ba.
Subhanallah. Allah ya raba mu da irin wannan ƙawayen.
Amin.
Mu tafi?
Mu je.
Gaskiya matan nan abar tsoro ce.
Kar ki damu Aisha, ni zan yi maganinta.
A gaskiya ni fa na ji tsoronta. Wallahi tallahi na ji tsoronta sosai sosai fiye da tunaninki ma.
Eh to, in maganar tsoro ne gaskiya abin tsoro ce. Amma tana da mugun haɗari. Sai dai daga yanzu gaskiya ban ƙara jin tsoronta.
To me yasa ba za ki ji tsoronta ba? Bayan kin san illarta kuma da kanki kina faɗan illolinta.
Habe ki san wani abu Aisha. Idan nuna ina jin tsoronta, shi ne ta cutar da ni. Amma idan na yi fito na fito da ita, to ta tafi jin tsoro na. Kar ki damu, ba abin da za ta iya mu wallahi.
Na dai je ki, amma ni gaskiya ban yarda da wannan gangancin ba, saboda wannan ganganci ne da rayuwarki da kike so ki.
Ba wani ganganci. Ki sa ido kawai ki gani, ki ga yadda za mu ƙare da ita.
Da za ki ji shawara ta ko da kin rabu da ita kawai ki fita daga harkarta.
To ai matsalar Aisha, ko na fita harkarta, ita ba ta fita harkana ba. Aisha, tunani muke yi?
Kawai ina tunanin irin maganganun da ta faɗa ne a kanki.
Wanne a ciki?
Cewan da ta yi kina ɗauke da cikin wani a waje. Sannan kuma cikin da ke jikinki ba na Abubakar ba ne. Shi ne kawai abin yake ta damuna nake ta tunanin shi.
Wallahi ƙarya take mu. Ta ya za ina da aure in tanka wani kuma a waje, Aisha?
Amma ki san me nake tunani ko?
A'a.
Idan Abubakar ya ji wannan maganar, ba na tunanin za ku wanye lafiya da shi ba. Za ta hura miki wutar da sai ta gagare ki kashewa.
Khadija.
Na'am mama.
Zan ɗan fita unguwa kuma zan iya kaiwa dare. Da kin ga yamma ta yi ki ɗora abinci.
To shikenan an gama mama. A dawo lafiya.
Saura kuma in dawo in zo in ga ba daidai ba.
Babu abin da za ki gani mama. Allah ya tsare.
To amin amin, sai na dawo.
Aha.
Ai Allah.
Ah, sannu mama.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Lafiya lau. Kin zo ku je wajen ƙawar taku ne?
A'a mama, na fito daga anguwa ne shine nace bari in biyo ta nan.
Oh. Magulmaciya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, yar halak kin ki ambato.
Ya aka yi?
Wallahi zancen ki nake a raina sai ga kin shigo.
Zan shigo muka haɗu da mama a waje.
Wai unguwa za ta je kuma sai dare za ta dawo.
To ya labari?
Ke? Ai ko akwai labari. Ai ko ina nan ina shirya ma Nuratu wasu bama-baman da zai tarwatsa rayuwarta.
Ta ina kika fara?
Na je wurin uwar mijinta. Na shirya mata maganganu na bala'i. Wanda na san wallahi wa'annan maganganun da na shirya ma uwar mijinta sai yayi mugun wahala kafin Nuratu ta samu ta sha hannun uwar mijinta.
Waɗanne irin maganganu kika gaya mata? Me kika ce mata?
Ai ko na je na gaya mata na ce wallahi Nuratu ba mutuniyar arziki ba ce, tana shan ƙwayoyi kuma tana sai da ƙwayoyi. Na ma gaya mata na ce billahi lazi la ilaha illa huwa Nuratu bin maza take yi a waje yanzu haka tana da saurayi.
Waye wannan?
Wani abokinmu ne ni da ita.
Soyayya da saurayi?
Ƙwarai kuwa, na kuma gaya mata na ce wallahi wallahi Nuratu tana da ciki, in ta sake ta yadda da wannan cikin aka laƙana wa Abubakar to billahi lazi za ta riƙe ɗan wani a matsayin jikanta.
Kuma ta yadda da abin da kika gaya mata?
Yadda kai! Yadda! Ta yadda amma ta ce tana so ta ga zahiri, tana so ta kama Nuratu da saurayin right handed.
Yanzu ya zaki kenan?
Ni ko nake da yadda zan yi, ko kin manta ni ne Rukayya, Dija ce a gaban ki fa. Haba.
Ban manta ba, amma ni ma ina so in sani ne.
Za ku ki sani ƙawata.
Aisha. Wallahi bana jin yau zan sa Abubakar a idona.
Yanzu rana ce fa Nuratu. Yamma ba ta yi ba ballantana dare. Idan dare ya yi shine za mu fidda rai da dawowarsa. Amma har yanzu fa dare bai ba.
To ai Aisha tun sassafe ya fita, gashi har yanzu bai dawo ba.
Insha Allahu ba abin da zai faru, zai dawo insha Allahu cikin ƙoshin lafiya ma kuwa.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Gashi nan ma ya dawo.
Alhamdulillah, Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Ku yi haƙuri fa. Na bar ku cikin zulumi da tunani ko?
Tun ɗazu muke ta tunanin dawowarka. Mun kasa zaune, mun kasa tsaye, mun kasa aikata komai a gidan nan. Muna tunanin shin lafiyanka ƙalau ko ba lafiya ba.
Lafiya na ƙalau.
To me ya faru?
Abubuwan da kika aikata ne a baya su ne suka biyo sawuna.
Abubuwan da na aikata kuma?
Ban gane abubuwan da ta aikata ba.
Bayan fitanmu daga nan da ni da Hadiza, on our way going, kawai sai ga Baushe da yaransa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki.
Saboda akwai waɗanda zaka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'i, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan magani. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara, iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata, insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al'ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bijirewa.
Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki, wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faɗuwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani da za ku rabu da wannan matsala.
Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila, da yardar Allah za a warke daga cutar ɗungurungum.
Fama da matsala ta ciwon shuga, wanda hakan yana damun al'umma da dama, ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji, wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara.
Insha Allahu, in dai ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damun ka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, na ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya ake nan da maka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Barka da zuwa kantin magunguna da bincike na CVST Pharmacy, inda makomar kiwon lafiyarku za ta kasance a tafin hannunku. Ku shirya don fuskantar sabuwar hanyar zamani ta ayyukan magani wanda tawagar ƙwararrun likitoci da masana kimiyyar ɗakin gwaje-gwaje da Sauran sashen kiwon lafiya ke gudanarwa. Muhallinmu na da daɗin kallo, kana muna maraba da kowa don tabbatar da cewa kowace ziyarar ku ta kasance mai ƙayatarwa. Muna farin cikin gabatar muku da sabuwar manhajar mu ta zamani wanda za ku iya saukewa akan wayoyinku na hannu cikin Play Store ko App Store. Ta hanyar wannan manhaja za ku iya samun cikakken bayanan lafiyarku tare da samun taimako. Jin daɗin ingantaccen tsarin kula da marasa lafiya da rubuta magunguna ta hanyar zamani.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp. Kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci, kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
The wait is over. There are few bigger days on the football calendar than Champions League final. This is it, the Champions League final. They are underway. Who can he put them ahead? And it's in! Real Madrid strike first in the Champions League final.
Ka tsaya garin kallon jallabiya na manna ma da.
Akwai matsala ba. Tsaya, ba dariya nake so ba. Wallahi kunya nake ji in daɗa roƙon mutumin nan.
Aminiya. Na samu aminiya. Ai mutumi na in ka tambaya baka kwafsa ba. Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Ba sai ne tafiya nake samun irin waɗannan jallabiyoyi ba, ina samu a nan gida Kano. SDU Trading Company nan nake zuwa na samu jallabiyata da na yarana cikin rahusa da aminci.
SDU Trading Company sun hutashe ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida cikin farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa kantin Kwari, daura da gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 508 509 domin sayan kyawawan jallabiyoyinku. Takinmu, rahusa, aminci da kuma inganci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutanen nan wani irin marasa imani ne wai.
Ai ke dai bari kawai. Kin san su a haka suke. Ba su da tausayi, ba su da tunani ko na sile.
Allah ma ya taimake mu ma ba abin da suka maka, ba su maka komai ba.
To wai ni yaushe ma 'yan sandan suka sake shi da har ya zo da wannan tsiyar tasa?
Ina zan san lokacin da suka sake shi? Ban sani ba.
A wajen su kwana dama?
A wajen su na kwana. Babu irin wulakanci da cin mutunci da ban gani ba. Wai saboda rashin mutunci har sara na fa ya so yi. Allah dai bai yarda ba, Allah ya taƙaita. Kin san su da irin ɗabi'unsu na rashin imani da jahilci.
Dama ai ya kamata dama wa'innan dama a kai karansu. Ya kamata a haɗa su da 'yan sanda saboda abin nasu ba hankali a ciki. Ya kamata dama a datse gaba saboda nan gaba ba mu san me za su maka ba, ba mu san me zai faru ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu dai da fatan ba wata matsala.
Babu. An yi mana tsakani da su.
To alhamdulillah.
To amma ina kuka je da 'yan sanda lokacin da kuka fita?
Sun je su kama su Baushen kenan ko?
Ƙwarai da gaske. Saboda suna nan suna kwance suna ta sharar bacci. Saboda irin yanayin shaye-shayen da suka yi, to na tabbata baccin da za su yi dama ba ma na hankali ba ne.
Amma dai wannan shaye-shayen da suka yi, buguwar da suka yi shine ba da daman da 'yan sanda suka kama su. Amma in ba da ba haka ba na san kama wa'innan mutanen sai an fafata.
Ba ki gane ba.
A yanayin da 'yan sandan suka zo, babu yadda za su yi da 'yan sanda, saboda duk wani yunƙuri da za su yi, wallahi harbin su za su yi, kashe mutum za su yi tsaf.
Ni fa gaskiya wannan lamarin na tsorata ni.
Wallahi ni ma kaina haka abin tsoro yake bani.
Dan tsoro kam akwai tsoro fa, saboda barin irin waɗannan bara gurbin mutanen a cikin al'umma yana da hatsarin gaske.
Babban matsala ma kuwa. Saboda ba abin da zai hana su iya biyo dare su ma mutum illa su kashe mutum, kuma ba wanda ya isa kuma ya ɗau wani matakin. Saboda suna da goyon baya da ɗaurin gindi.
Yanzu abin da yake ɗaure min kai yake kuma bani mamaki abu ɗaya ne.
Menene shi?
Duk laifin da Baushen nan ya yi, idan 'yan sanda suka kama shi, to ba shi wani lokaci ƙalilan sai ka ga ya fito.
Akwai Honorable Ubangidan Bauchi, yana mugun ji da shi. Na yi imanin shi ke fidda shi.
Kin ji inda matsalar take.
Ai ko wannan kamun da aka mashi, na yi imanin shi ya fitar da shi. Kuma idan ya fitar da shi, ko ma me zai iya faruwa?
Ina da tabbacin babu abin da zai faru insha Allah.
A fa Abubakar.
Wancan karan ma ban san yana da wannan honorable ɗin ba, shi yasa. Kuma ban san cewa shi ne ya sa aka sake shi ba. Amma wannan karan irin matakin da na ɗauka, to na tabbata shi kanshi honorable ɗin yana can yana da na sanin abin da ya aikata. Saboda shi kanshi ba lallai ya sha ba a cikin wannan kes ɗin.
To, Allah ya sa.
Abubakar, ina tambaya.
Menene tambayar taki?
Wai wace ce Hadiza? Me kuma take nema a wajenka?
Nuratu, kina ji? Kamata yanzu mu bashi ya samu ya ci abinci, ya yi wanka, ya huta, ya yi sallah idan ya so zuwa anjima sai mu yi wannan magana.
Mu ba shi wannan dama.
Na gode matata.
Ni fa.
Ke ma na gode.
Nuratu.
Na'am.
Ba kya ganin alamun Abubakar baya son wannan maganar da muke mai?
Ni ma dai haka na gani, amma kuma ban san Abubakar da nuku-nuku ba.
Tunda dai haka ne baya son magana. Ni ina ganin kawai mu daina mai tambayoyi akan wannan matar. Saboda gabaki ɗaya kamar bai son maganar ta ne.
Amma Aisha, anya Abubakar zai iya wani abu kuwa?
Eh to, gaskiya ban sani ba. Amma kin san wani lokacin mutum ko da bai da hali, sai ki ga yanayi ya canza shi, ya zo yana yin abin da bai kamata ba.
Eh to, gaskiya hakan zai iya faruwa.
Mu rabu da shi kawai. In dai har dai magana ce mai muhimmanci, zai nemi mu zai gaya mana, amma ba dai a cikin irin wannan yanayin da ya dawo ba yau ɗin nan gaskiya. Yanzu abin da nake gani, ke yanzu ki tashi yanzu ki je ki haɗa mai abinci, ni kuma sai in gyara falon.
To shikenan, hakan za a yi.
Kai, alhamdulillah.
Ya dai?
Na ƙoshi.
Yanzu sai kuma me?
Yanzu babu abin da nake ji sai bacci.
Masha Allah.
To gaskiya kamata ka je kwanta ka huta.
Shi ne dai. Ai dole fa ka ji bacci, saboda jiya ka ce ma a zaune kuka kwana.
Yadda na ga rana haka na ga dare.
Gaskiya mutanen ba su kyauta mana ba wallahi, sun wahalar da kai.
Tun da nake ban taɓa yin kwana a zaune irin wannan a wannan yanayin ba.
Kar Allah dai ya ƙara maimaita mana irin wannan ranar da muka tsinci kanmu.
Amin fa. Amin fa.
Yanzu ba wannan ba, ka tashi ka je kwanta ka huta.
Amma dai kamun ka je ka kwanta, ka san ya kamata ka kira Umma ka gaya mata cewa ka dawo kuma ga halin da kake ciki.
Eh kuma gaskiya ne fa, ya kamata ka kira Umma kafin ka je ka kwanta.
Zan kira ta. Ina shiga ɗaki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa Umma.
Yawwa sannu.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Ashe ka dawo? Amma shi ne ko ka kira ni ka gaya min ka sanar da ni ka dawo.
Wallahi yanzu maganan da muke yi kenan. Ce musu ina shiga ɗaki zan kira ki in gaya miki na dawo.
Yanzu dama kana da damar da zaka iya faɗan duk abin da kake so tun da ka gani gani na zo a gaban ka. Yaushe kuma?
Tun daga ni a gaban ka a tsaye.
Wallahi ba haka ba. Serious nake gaya miki. Da Allah, wallahi maganar da muke kenan.
Ke kenan, Umma.
Umma, to ki zauna, bari a kawo miki ruwa.
Alhamdulillah, ku zaman ku da Allah, ku ci abinci. Ku huta. Na gode.
Kenan.
Abubakar, ka zo, ina son magana da kai.
To.
Ka gani ko?
Wannan yarinyar da kuka fita da ita, wace ce ita? Kuma yanzu tana ina?
Tana can a wannan.
Can ina? Za ka gaggauta bani ansa ko za ka tsaya inda inda ne? Wannan wace tsinanniyar yarinya ce ta zo ta tada hankalin mutanen gida? Ka gaggauta bani ansa, da ni bana son shashanci, ka gani nan. Ka gaya min ita wace ce ita.
Wannan ce.
Ni na ce wace ce abin nan, tun ɗazu ca kake abin nan, wace ce ita ne?
Hadiza ce, Hajiya.
Hadiza, Hadiza. Wace Hadizan kenan?
Hadiza dai, Hadiza ta Bauchi.
Hadiza ta Bauchi? Ya salam. Yanzu Hadizan Bauchin ce ta zo? Ta dankali.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma. Ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.